Kamar kana waiwaye ne, kamar yadda ake faɗa, adon tafiya. A wani lokaci can baya mun yi ta fata da roƙon Allah Madaukakin Sarki, ababen da muka yi ta hangowa daga can nesa kar su karaso har su cin mana. Sai kuma gashi da taimakon Allah Madaukakin Sarki ya rage kaifin abun da addu'o'i da kyakkyawan manufa. Allah ya rage kaifin abun, duk da cewa abun da zai faru ya faru. Masu goyon bayan haka da waɗanda kuma ke mara masu baya suna iya cewa sun cimma abin da za su cimmawa, amma kuma muna karawa Allah Madaukakin Sarki godiya da abun bai sa sun cimma mummuna da mugunyar nufinsu ba. Bitrus Bitrus Gali, tsohon sakatare, babban sakatare general na United Nations, ya taba cewa Allah nan da kowa ke roko kamar a Najeriya ne Allah yake, domin duk abin da za su yi da kai komo da hargitsi da hayaniya da dasa makirce-makirce, an yi, an yi, an yi, duk lokacin da kuma aka bullo ta nan sai ka ga Allah Madaukakin Sarki ya fi damu, sai kuma ya ba mu nasara, muna zaune a dunkule. Kenan abun ba na yau ba ne, ba na jiya ba ne, ba na shekaran jiyan ba ne. Aka kullo da maganar zanga-zanga a daidai lokacin da gabaki ɗayanmu kowa ya tashi ya mike tsaye, waɗanda suke ma'abotan addini a cikinmu, akan wancan agreement da aka yi na Samoa Agreement, wanda aka yi ta kai komo na 'yan madigo da 'yan liwati don a kawar da tunani, a mantar da mutane wancan gefen, sai aka kunno wutan zanga-zanga don a cimma wancan manufan. Har gobe muna kan bakanmu. Wannan Samoa Agreement a je kawai ba Nigeria ba Samoa Agreement. A yanzu ba su fito karara ba, amma ga halin da muka sami kawunanmu a ciki, balle kuma a ce an ba su lasisin su yi abin da suka ga dama. Kana cikin gidanka kawai wani katon banza ya zo ya yi sallama ya ce akwai matasa a nan, shi yake so ya aura. Abun yana nan yana ta faruwa a ƙarƙashin kasan a yanzu, musamman a jihohinmu. 'Yan matan ga sunan birjik, ana cewa tun aka zo da cewa ta'addudu zaujat, bi ma'ana polygamy, aure fiye ga mace ɗaya, ai bai dace ba, bai kaza ba. To yanzu kowa ya riƙe mace ɗaya ɗaya ɗaya, to ga 'yan mata nan. Sai kuma aka zo musu da kororuwan wato mazakutan namiji na roba, sai ta je ta saya ta yi cajin don ta biya bukatun kanta. Ga wayanda suke abin ga kenan. Ai ba zai yi kamar wanda Allah Madaukakin Sarki ya halasta ba, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Aka zo da zanga-zangar, zanga-zanga da ba manufa, dama zanga-zangan ba ci da asali. Muna kara maimaitawa a musulunci. Masu zanga-zanga 'yan Shi'a ne da ko da yaushe ba a iya musu. An yi zanga-zangan daga masu cewa yunwa, daga masu zage-zage, da kuma 'yan matan da suke cewa mu aure muke so. Ko ba ku gani ba? Bayan 'yan matan ba da suka ce mu aure muke so, kuma suna ta zagaya gari, mu aure muke so. To zanga-zangan mu aure muke so. Ina ruwan Tinubu da magana aure take so? Tinubu ne ya hana ta samun miji?
Kaga daga nan gabaki ɗaya. Na biyu, wannan zanga-zangan sai a arewacin ne aka yi abin, tun daga kan yunwa har ya kai ga wani da satan signboard na police station. Ko ba haka ba ne? Ga wani nan riƙe da signboard na police station. Aka ce da wannan ne ya ce za ka tafi, sai kuma ya fara ja. To kaga wannan bai da hankali, babu hankali. Dubi barnan da aka yi a jihohin Kano, Kaduna, dubi rayukan da aka kashe. Shi yasa kutuwa ta ce ihzarul fitan, ku kiyayi fitina. Allah nan da kansa da ya ce wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba fa kuskure yi ba. Wa'anda aka je aka wawushe shagunansu, me nasu? Bannan da aka yi menene nasu? Wani laifi su kuma suka yi? Rayukan da suka salwanta me aka cimmawa? A ƙarshen yanzu idan har za a koma a ce ku yanzu da kuka yi zanga-zanga menene kuka cimmawa? Shugaban kasa ya ce na ji ku, ba shi kenan ba? Bai ji ba? To a ƙarshen kuma me ya canza? Dalar ne aka rage? Ko man fetur ne aka rage kudinsa? Ba kara ma hawa yake ta yi ba? Ko ragowa yake yi? Ragowa ne ko? Menene aka cimmawa a ƙarshen zanga-zangar? Abinda tattaunawa ba zai samar da shi ba, hayaniya ba zai taɓa samar da shi ba. An ja kunne, an yi, an yi, an yi. Zaman nan da muke yi har mu zo masallacin juma'a, har mutum ya iya zuwa ya fita ya je kamsu salawat. Wayannan ɗan kwanaki ɗaya biyu da aka kakkaba curfew a wayansu jihohi, a je a tambaye su. An yi bayanan nan. Garan ka sami daman fita, ka je, ko da Allah ya sa ba ka yi dace ba a ranar, kana da ‘yancin fita. An buga misalai da ƙasashen da suka yi ire-iren waɗannan. Mun sani ba ko abin da nake karantawa gaskiya ne, na UK, na London, haka ne? Su ma ai suna zanga-zanga ko? Yanzu abun ya fara kaiwa ga cewa wai akwai waɗanda suke ingiza su, ai ba inda za a yi zanga-zanga na shekiyanci ba waɗanda ke ƙarƙashin kasa na goya musu baya. Babu. Don haka mu sani cewa zama lafiya da kwanciyar hankali da kuma lura da tabbatar da wannan zaman lafiyar abu ne fa wajibi akan kowa, wajibi ne akan kowa. Domin idan kwanciyar hankali da zama lafiya ya kau ya gushe, mu tafi jihohin da ake ta bala'i a yanzu, da ake ta hayaniyan a yanzu, da kashe-kashen a yanzu, muna jin labarai, muna ganin waɗanda ke fitowa daga can, muna ganin irin kunci, rayuwar kunci da suke ciki. Yaya, yaya, balle kuma ce ƙasar gabaki ɗaya ta kama da wutan. To tambaya ma da nake yi, wannan zanga-zangan a arewacin Najeriya ne fa kawai aka yi hayaniyar. Wasu sun ce an yi a Lagos, mu dai ba mu gani ba, ba mu ji ba, don ba ɗauko ba. Mu duba Inyamuran gabaki ɗayansu babu su, suka ce dama su ne masu arzikin. In haka yi irin wannan hayaniyar su ne kuma abin zai dawo mawa, don dukiyoyinsu ne za a ƙone. An gansu ko shaguna sun buɗe? Amma don lalaci, hatta waɗanda ke sai da mashina an shiga shagunansu. An ce ba zai yiwu ba, ba inda aka taba zanga-zanga na lumana aka zauna lafiya, babu. ‘Yan Misra sun yi, Mubarak ya tafi, Mubarak ya tafi, Aka yi zaɓe, Mursi ya zo, suka ce tunda Mursin ba zai yi abin da su suke so ba, me ya faru? Bayan shekara ɗaya suka ce su ba su ga wani canji ba, aka koma zanga-zanga. Da haka duk abin da zanga-zanga ne zai samar da shi, to ba kwanciyar hankali, don ba zai kare ba. Waɗannan kowa zai ringa tutturawa ne, kowa zai ringa tutturawa ne. Sallar nan da muke samu muna fitowa mu yi hankali mu kwance, ko ba komai ka iya zuwa masallaci ka je ka yi sallar ka, ya fi maka kwanciyar hankali, domin me? Ka kusanci Ubangijinka. Da kuma a kulle mutum a cikin gidansa ba kwanciyar hankali, bai iya yin bacci yadda ya kamata. Kaga mun riga mun zo lokacin. To menene abin yi ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku sauke musu nauyin da ke kanku na biyayya. Ku sauke nauyin da ke kanku na biyayya. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ko kuma ku je ma Allah madaukakin sarki ku roke shi ya isan maku, ya in maku, ya maku mafita, da sannu kuma insha Allah za ku sami mafita. Amma idan har kuka ce ku kun waye, kuma kun san abin da kuke yi, kuna da ‘yanci, za ku yi fito na fito da shugabanni, to ba mai kukan a ƙarshe sai ku ɗin. Sai ku ɗin ne za ku yi kukan a ƙarshe. Ga policies ana ta fitowa da su, wutan lantarki ne, tallafin mai ne, tallafin wane ne ne, duk a janye, a janye wannan, a janye wancan, a janye wancan. Su wane ne masu ji a jika? Ni da kai da ni da ku. Wanda mun sha fada, ba ƙasar da ba a tallafi musamman na abinci, hata a America ba lokacin da ba su ba da tallafi musamman na abinci. Ka shiga kasuwa ka samu ɗaya abin da za ka saya gwargwado ka ci. Shi yasa Imamu Nawawi a sharhinsa ga wannan hadisin shine yake cewa manzala sallam na kwadaitar da mu da mu masu biyayya idan har shugabanni sun zama azzalimai masu kuntatawa waɗanda suke shugabanta, mu kuma mu koma ma Allah madaukakin sarki, Ya kwaranye mana cutar da mu da suke yi, ya kwaranye mana, ya ɗauke mana sharrora da suke daddasa mana. Haka Imamu Nawawi ya kawo. Ya ku uwa, ku sani fa cewa akwai masu hasada ga ƙasar mu fa Najeriya. Suna ba abin da suke nufin mu da shi sai cutarwa da wahala da kunci. Ku san da wannan, kowa kuma ya sani. Ba abin da suke nufin mu da shi na alkhairi. Ko da yaushe tayar da bala'i, wannan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shi yasa kuma duk wanda zai shugabanci ƙasar sai sun je kusa da shi, har wai sai an yi yarjejeniya da shi. Wanda kuma suka ga zai kauce, sai sun ga da suka yi suka gama da shi. Allah ya isan mana. Haka za su zo suna ta yayaɗa sharrora daban-daban da dasa hanyoyi na fitintinu da rarrabuwan kawuna a tsakankaninmu. Ga yanan matasa, in ba 'yan liwati ba ke goya musu baya ba, in ba 'yan Shi'a ne ke ƙarƙashin ƙasar wajen hura wutan waɗannan rigingimun da fitintinun ba, kafin ma a fara wai da malamai za a fara. Duk malamin ma da ya ce a tun daga kan mimbarin za a janyo shi, za a yi kaza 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 kaza. To da jin wannan kasan fitina ce, domin duk lokacin da al'umma suka fara musgunawa malamansu da suke yi masu jagora zuwa ga alkhairi, to wannan al'umma is doomed, is doomed. Domin da wayannan malaman ne muke kara samun kusantar Allah madaukakin sarki, don su ne ke gaya mana kala Allahu kala Rasul, masu nufinmu da alkhairi. 'Yan zanga-zanga ina suke a yau? Masu wayancan maganganun, 'yan mara tarbiyya, ba tarbiyya tun farko. Mun manta ne la'anar Allah da yawa waɗanda ke shiru ba sa magana. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa man wa Isa bin Maryam, zalika bima asaw wa kanu me yatadun, kanu la yatanahawna an munkarin. Me Allah ya ce? Fa'aluhu. Ba su hani ga abin da Allah madaukakin sarki ya hane su daga gare shi, ba mai masu wa'azi. To haka ake so a zo a zauna kara zube, kada ce Allah ya hana, Allah ya ce kar, kowa zai yi abin da ya ga dama. ‘Yan liwati masu yi, kaga a kan titi namiji na runguman namiji, kada kowa ya yi magana, ko mace na runguman mace, kada kowa ya yi magana. Allah saka wa malamanmu da alkhairi. Duk abin da suke gaya maku wa'yancan mabarnatan, mahasadan, lalatattun, kada ku gaskata su, karya ne. A ce muku ai kuna da yanci, ai kuna da kaza. Babu wani wayewa na rayuwa da ya ba dan adam yanci kamar musulunci. Duk wayewa, ba civilization da ya ba dan adam yanci, yanci dai kamar musulunci. Duk wani wanda zai ce maka ai gashi nan, ai gashi gashi gashi, karya ne. Don wato yanci da musulunci ya baka ya bani bai takaita kan kaina ne kadai ko kai ba, hatta na dabbobi sai da musulunci ya ware hakkokinsu. Amma yanzu a zo a ce mana to ai mu ba ruwanmu, ai gobe mu yi, ku bari mu yi abin da muka ga dama, ba za a binne mu a kabari ɗaya da kai ba, ba za ka za ka za. Amma idan fitina da bala'in da za ka jawo mana ya zo, ba zai takaita kanka ba kai kadai, zai game mu. Da haka ba zai yi mu yi shiru ba. Ana nema na kau da kai, a yi fito na fito da Allah madaukakin sarki.
wajen aikata abin da ya hane mu daga gare su, wanda su ne masomin jawo bala'i da annoba ga al'umma. Ya ku yawa masu girma, ku kula da zaman lafiyar kasarku, ku ba kasarku kariya daga duk wani harin da za a kawo mata daga waje ko daga ciki da zai wargaje wannan ɗan kwanciyar hankalin da zaman lafiya da mu muke cikinsa a yanzu. Na sha fada, na dan zauna Sudan. Sudan a yau abun tausayi, zanga-zanga, an kara kudin biredi jinai 2, wato an kara kudin fulawa da ake biredi da shi. Shine suka fito, Albashir, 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 Albashir da ya hau mulkin 1989. Ga wayanda suka je ƙasar Sudan a wancan lokacin sun sai da Sudan take desert, ya mai da Khartoum birni, Omdurman birni da sauran garuruwa, ga gadaje, ga ina, ga ina, ga ina. Amma a yau su da kansu ne kuma aka yi amfani da su aka sauke Albashir, ko ba haka bane? Daga wannan shugaban kasa ce ba a son wannan, daga wannan ba a son wannan, daga wannan, har ya zo ya kai ga ba san irin hikima da taimakon da Allah ya musu ba can ba, sai a yanzu, sai a yanzu. To mu sani wa'ancan ababen sun ishe mu izina. Haka nan ma Libya, an sha buga mana misalai. Allah ya sa mun karatu da wa'ansu da suka zauna a Libya. Shi Gaddafi, kai da ka ce kai dan Afirka ne, da baiwa da komai, ya mai da desert ga kasa na greenish. Kafin ka yi aure, an sha fada, an ma ginin gida, two bedroom flat, ga albashi, je ka yi aure. To yau ina kwanciyar hankalin haka? Ya kun yawa masu girma, dole ne mu ringa ɗaukan izina daga abin da ke faruwa a kewaye da mu da a cikinmu. Kada Allah ya sake kawo mana wa'insu miyagu su zo mana da bala'i wai a yi zanga-zanga. Wannan Allah ya takaita, mun gode. Kar Allah madaukakin sarki ya kara ba ma wa'ancan miyagun daman tunani ire-iren wa'annan zanga. 2027 yana ina? Kowa ya je ya kakkabe katin zabensa. Mu kuma mun yi darasi, mu mun yi darasi, shikenan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana mafita cikin al'amuranmu. Duk abin da mutum ya nema a wajen musulunci, duk abin da mutum ya nema a wajen musulunci, ingantuwar rayuwa ne, zama lafiya ne, menene, in dai a wajen musulunci ne, ba zai taba samun kwanciyar hankali ba. Don ba abin da musulunci ya bari face Allah madaukakin sarki sai da ya mana nuni zuwa gare su. Shugabanni kuma su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Zalunci baya dawwama, danniya baya dawwama. Mutum ya tafi ana mai ambato na alkhairi ya fi masa alkhairi da mutum ya tafi ana mai ambato na sharri. To ya ji tsoron gamuwa ranar da kowa zai je ga ka ga su, a zo a yi bayanin dalla-dalla. Zalunci baya dawwama. Mahakurci aka ce ne mawadaci. Duk abin da hakuri ba zai kawo ba, to ainihin rashin hakurin ba zai taba kawo shi ba. Da haka ya ku uwa masu girma, an yi sharhora daban-daban da mun san muna da privilege na ƙoƙarin da wasu daga cikin malaman ke yi, ba za mu taba yadda a ci mutuncin su waɗannan malaman ba. Amma ƙoƙarin dama a raba mu da malamai, a raba al'umma da malamai, a rasa wane ne zai ce a bari ko wane ne zai sa mutane a kan hanya madaidaici, sai a zo a yi zaman na duniyar dabbobi. Shine manufarsu, shine bukatarsu. Manufarsu kuma na ƙarshe shine 'yan liwati da 'yan madugo. A tabbatar da wannan, na fada tun farko, akwai su already a ƙasar, Mafiya yawan ƙungiyoyin nan da wane ne wane ne tallafawa mata, wane ne wane ne na matan, wallahi in aka bibiya mafiya yawan su karya ne, yan promoting lesbianism ne, yan promoting gay ne. A je a bincike su. Shi yasa gwamnati kuma ya kamata ta tashi tsaye a binciken waɗannan NGOs ɗin. Mafiya yawan su ba tsakaninsu da Allah suke yi ba. Dole. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أرادنا وأراد الإسلام وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.